Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan marece na Asabar, a hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan 8 miladiya shekara ta 2023. Kamar dai da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Nailul Autar min Asrari Muntaqal Akhbar, ko fi sharhi Muntaqal Akhbar, wanda a Sheikh Muhammad bin Ali Shaukani ya wallafa, wanda shi ainihin gundarin littafin na Almajd ne Ibn Taimiyya, kakan Ibn Taimiyya Sheikh al-Islam. Muna cikin littafi mai magana game da tsarki. A cikin tsarki ɗin nan mun ji babubuka daban-daban. Har satin da ya gabata muna babi na 7 wanda yake magana game da kufa da sauran abin da dabbobi suka ci ko suka sha. Muka ji hadisin a farko wanda shi Imam Ash-Shawkani ya fara da shi kafin ya shiga da cikin hadisan da shi Almajdi ya kawo. Ya ce hadisu qullataini ya nuna cewa ruwa, ashe dabbobi idan suka sha wani abu akwai matsala, dan in babu haka ba buƙatar a kawo cewa idza balagal ma'u qullatayn lam yahmil al khabasa, idan ruwa ya kai ƙulla biyu bai ɗaukan najasa, ko da dabbobi suna shiga su a kila su yi kashi ciki su sha ruwa da wani abu. Wannan shi ya nuna kenan idan ruwan bai kai ƙullatayn ba suna iya ɗaukan najasa. Sannan ya kawo hadisin Sayyidina Abu Huraira, wanda shi ne Almajdi Ibn Taymiyyah ya buɗe wannan babin da shi, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kare yayi lallage a cikin makan ɗayan ku ya sha abin sha, wani ruwa ko madara ko wani duk abin da yake liquid, yake ruwa ruwa, to a zubar da wannan abin da ya zama najasa. Falyuriqhu ko falyurih yuhriqhu, ya bungule shi, ya kwararar da shi, ya zubar da shi. Sannan wannan abin sun mayar silhu, ya wanke shi saba umaratin, shuɗi bakwai. Muka ji wannan hadisin ya zo da ruwaya ta ulahunna da ukhrahunna da ihdahunna, cewa ɗaya daga cikin bakwai ɗin nan a haɗa shi da ƙasa. Wata ruwaya na farko, wata ruwaya kowace dai ɗaya daga cikinsu, wata ruwaya ta ƙarshe. To mun ji bayanan malamai a kai, wanda har muka zo ga magana ta cewa a shin yanzu da aka ce a wanke makaiɗin nan sau bakwai, idan aka wanke sau uku yayi ko bai yi ba? Muka ce a according to ƙa'ida ta usul na malamai, idan magana ta zo ba makarajal galib ta zo ba, ba ga al'ada haka aka saba ba, aka ambaci adadi, to wannan adadin ana me ana nufin shi. Yanzu misali, wankin najasa abinda aka sani kawai a wanke ta idan ta gushe shi kenan. To amma ga najasar kare sai aka ce wanki bakwai. Ga al'ada najasa ba sai an wanke ta wanki bakwai ba, amma yanzu nan an ce wanki bakwai, to sai ya nuna nan al'adadu mu'tabar, saboda al'ada ɗin nan ba ya zo makharajal galib ba, ba ga al'ada haka ake yi ba. Inda ga al'ada bakwai ake yi, to ko an ce bakwai ɗin nan ko da baka yi bakwai ba yayi. To don haka bakwai ɗin nan da aka ambata Al'adadu mu'tabar, yanzu wannan adadin ana nufin shi in ka yi less than bakwai bai yi ba. To har wayo akan wannan wanda suka tai akan wajibi ne a wanke bakwai, mun ji akan wannan ra'ayin cikin sahabbai akwai Abdullahi ibn Abbas, akwai su Urwa cikin tabi'in, Urwa bin Zubair, akwai Muhammad ibn Sirin, akwai Imam Tawus, akwai Amr ibn Dinar da Imam Al-Auza'i da Imam Malik da Imam Shafi da Imam Ahmad bin Hanbal da Ishaq ibn Rahawayhi da Abu Thawr da Abu Ubaid da Imam Dawud Zahiri, duk sun tafi akan cewa lalle bakwai ɗin nan ana nufin su. Kun gane ko? To yanzu inda za mu tashi magana, su kuma ɓangare na biyu waɗanda ba su ganin sai an wanke so bakwai ɗin. Yanzu mun yin da malamai tun daga sahabbai har tabi'ina da tabi'it tabi'ina, ahlul mazahib irin su Imamu Malik da Auza'i da Imamu Ahmad, dukkan su sun tafi akan cewa me wajibi ne wannan maganar da annabi ya yi cewa sai an wanke shi so bakwai, ba mustahabbi ba ne. Mun gane? To yanzu za mu tafi a mazhabobi wanda suka tafi akan saɓanin haka. Kenan wannan matsala ce khilafiyya. Shine mala ya ce ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa zahabat al-itra wal hanafiyya ila adam al-farq bayna lu'ab al-kalbi wa ghayrihi min an-najasat. Mazhaba ta ahlul baiti, kamar da muka gaya muku cewa shi wannan malamin Zaidi ne, yana bin mazhabar Zaidiya, duk da cewa ba muta'assibi ne da mazhabar Zaidiya ba, wadda wannan mazhabar Zaidiya su ne mahi kusa ga Ahlus sunna. To shine yake cewa na mazhabat da Ahlul Bait din ta tafi akan da ita da mazhabar Hanafiya. Ai kun ga wancan duka mazhabobin guda uku, guda uku cikin mazhabobi huɗu da muke da su ko? Da Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila dukkan su sun tafi akan wajibi ne, banda Hanafiya. To wannan mazhaba ta Itira da Hanafiya sun tafi ila adamil farqi baina lu'abil kalbi wa ghairihi minan najasat, cewa ba wani bambanci tsakanin yawun kare da wani yawun wata dabba wadda ita najasa ce. Duk dabbar da ya zama najasa kenan, irin alade da irin jallala mai cin ungulu mai cin najasa, duka babu wani bambanci. Nan babu bambanci, me suke nufi jama'a? Kamar da ake wanke najasa ga sauran abin nan, sai shi ma kare idan yayi wannan sai ka wanke sau ɗaya, in dai matuƙar wannan najasar ta gushe. To ya za su yi da magana cewa sau bakwai ɗin nan? Mala cewa hamalu hadisa saba'i ala nadabi. Hadisin nan da muke magana a kai wanda ya zo akan cewa a wanke so bakwai, sai suka ɗauke shi akan mustahabbi ne. Kun gane ko jama'a? Ba wai wajibi ba ne. Don haka idan ka yi less than bakwai yayi. Yanzu wanke hannu a arwalla sau uku, annabi ya yi sau ɗaya, ya yi sau biyu, ya yi sau uku. Don haka sai ya nuna wankewa sau uku, wanke gaɓoɓin da ake wankewa sau uku a arwalla, sai ya nuna cewa ba wajibi ba ne, mustahabbi ne. Saboda me ya nuna mana mustahabbi a nan? Annabi ya yi sau ɗaya, ya yi sau biyu, ya yi sau uku ne. Inda wajibi ne, da duka arwallan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za a gane ta a wanki uku. To don haka kun ga hadisin da ya zo cewa annabi ya wanke hannuwan shi, ko hadisin Usman ya wanke sau uku, sai aka ɗauke shi akan mustahabbi. To ko shi wannan sai suka ce to wannan ko shi mustahabbi ne. Haka kawai suka tsitsaye suka ce mustahabbi ne? A'a, bai yiwa ga hadisi ƙarara, dole suna da inda suka jingina. Shine wa hatajju bima rawahu Tahawi wa Daruqutni mawqufan an Abi Hurairata Annahu yaghsilu min wulujihi thalatha maratin. Sai suka kawo wani asar, sai dai wannan asar ba marfu'i ne ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga aikin Sayyidina Abu Huraira ne, cewa Sayyidina Abu Huraira yana wanke kwano idan kare yayi lallage ga wannan kwano wanki uku. Kuma kada ku manta, mala ya ce wa huwa rawi lil ghasli sab'an. Imamu Abu Huraira shine kuma wanda ya rawaito hadisin wankewa bakwai. Don haka fasabata bidhalika naskhu saba'i wa huwa munasibun li ba'd al-hanafiyya min wujub al-amal bi ta'wil ar-rawi wa takhsisihi wa naskhihi. Yace wannan magana da shi Abu Huraira shi ya ruwaito hadisin wankewa so bakwai, idan kuka duba hadisin Abu Huraira ne, sannan kuma aiki ne ya nuna so uku yake yi. Sai ya nuna wata ƙa'ida wajen Hanafiya, suna da ƙa'ida idan sahabi ya ruwaito hadisi aiki ne ya saba ma wannan, to yana nuna aikin shi fassara ne, shafewa ne ga wancan hadisin, wancan hadisin kamar an shafe shi ne. Kun gane? Kun gane wannan jama'a ko? Akwai kuma hawaye abinda malamai ke cewa a arrawi a'lamu bima rawa, wanda ya rawaito hadisi shi ya fi a ce ya fi gane abin da ake nufi da wannan magana da ya rawaito. Don haka yanzu idan wani sahabi ya rawaito wani abu, aikin shi ya saba ma abin da ya rawaito, to sai a ce ya nuna wannan hadisin da ya rawaito abin da zaka ɗauka ba wajibi ba ne. Kamar yanzu mutum ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da wanke hannu sau uku, sai kaga mutum yana wanki sau ɗaya, kuma shi ya rawaito wannan hadisi. Saboda mi? Sai a ce to wannan ya nuna cewa ba wajibi ba ne, ka samu ka yi sau ɗaya, ka samu ka yi sau biyu, ka samu ka yi sau uku. Wannan ita ce ƙa'ida wajen malaman Hanafiya. Duk sahabi, jama'a ku riƙa riƙe wannan ƙa'idodin. Duk sahabi, ƙa'ida ce ta usul wajen Hanafiya. Idan sahabi ya ruwaito hadisi akan wani abu, sai aikin shi ya saba ma wannan abin, to aikin shi za su yi amfani da shi na cewa aikin shi ya shafe wannan magana din. To amma wannan ƙa'idat ya shafe shi, ya kuma keɓance shi, ya nuna cewa khas ne. Sai dai wannan ƙa'ida ba ƙa'ida ce gaba ɗaya ba wajen malaman mazhabobi. Wa ghayru munasibin li usulil jumhur min adam al bihi. Ita wannan ƙa'idar ba ita ake amfani da ita wajen majority na malamai ba. Malikiya ba su amfani da ita, Shafi'iya ba su amfani da ita, Hanafiya, Hanabila ba su amfani da ita. Wace ƙa'ida? Idan sahabi ya rawaito hadisi wanda ya saba ma aikin shi, kun gane cewa za a ɗauki wannan annashu ne, shafewa ne. Su me suka ce ga idan sahabi ya rawaito hadisi ya saba ma aikin shi, me suka ce? Suka ce wa yuhtamal anna Aba Hurairah afta bi zalika li itiqadihi anna dabiyyati saɓa la wujubiha. Na ɗaya suka ce yana yiwa Sayyidina Abu Hurairah da rawaito hadisin wankewa bakwai, kuma an kaga yana wankewa so uku, saboda yana shi Abu Hurairah yana ya ƙudurta cewa wannan ba wajibi bane, mustahabbi ne. Don haka in ka ga dama kana yi bakwai, in baka ga dama ba kana yin ko so uku ko ma less than haka. Kun ji na ɗaya, dalili na ɗaya. Da dalili na biyu, au annahu nasiya ma rawahu. A yana yawa ya manta abin da ya rawaito, ko bai yiwa? A kai kuma yanzu hadisi nawa yake cikin kan Sayyidina Abu Huraira? A ai dan adam an ce summiyal insanu insanan la'annahu kasirun nisyan. An kira dan adam dan adam an insanu saboda in derivation na kalmar insan daga kalmar mantuwa an ka ɗauko ta. Root ɗin na kalmar na insan daga mantuwa ne, wai saboda ɗan adam mai yawan mantuwa ne. Kuma jama'a, mantuwa na haƙi gani rahama ce fa, ba don mantuwa ba da rayuwa ba za ta yi daɗi ba. Kun gane ko? Da baƙin ciki da hawan jini zai kashe mutane.
Mantuwan ma rahama ce. To na ɗaya, wani dalili suka kawo? Abu Huraira ya rawaito hadisin idan kare ya yi lallage ga makai a wanke so bakwai, amma kuma an samu yana wankewa so uku. Mazhab Ahlul Baiti da Hanafiya suka ce wannan ya nuna an shafe wancan magana. Jumhur malamai Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila da Zahiriya suka ce a'a, ko dai ya zama shi Abu Huraira na farko yana tunanin wannan ba wajibi ba ne, kawai saboda mustahabbanci ne, ana son kai so bakwai in zai yi, ko kuma ma sai na Abu Huraira ya manta. Ga dalili na uku, wa aidan qad sabata anhu annahu afta bil ghasli sab'an. Kuma an samu cikin fatawoyin da Abu Huraira ya ba da, yayi fatawa akan haka, cewa akan bakwai, cewa idan kare yayi lallage ku wanke so bakwai. Kun ji dalilin su na uku. Wa riwayatu man rawa anhu muwafaqatan fatiyahu bi riwayatihi arjahu min riwayati man rawa anhu mukhalafatihi min haythu al-isnad wa min haythu an-nazar. Kuma idan aka ɗauki wannan ruwayoyin, ba an ce muna sai na Abu Hurairah yana ga aikin shi ba, yana fatawa da wankewa uku ko, da kuma an samu fatawa wadda yake wankewa bakwai ko? Mala ce idan ka duba isnadi, chain of narrators na hadisan guda biyu, hadisin da ya zo akan cewa sayyidina Abu Hurairah ya ba da fatawa akan wankewa uku ya fi ƙarfi fiye da hadisin da an ce yana wankewa su uku. Don haka yanzu ga hadisi da'ifi, ga hadisi sahihi, da wanda za mu aiki da shi? Sahihi taba'an. Don haka wancan hadisin na cewa yana wankewa uku bai kai ƙarfin wannan ba, za'ifi ne ma. Kun ji dalili na huɗu ko? Muna tafe? Ta. Kun gane, ya ce ya fi shi ƙarfi game da idan za ka amfani da isnadi da kuma in za ka yi amfani da duba, just duba ka yi wayin ɗinsu, ka jinjina kowace hujja kowane. Yanzu ko yanzu idan muka tafi a haka, hujja waɗanda suka ta akan wujub sun fi ƙarfi, don suna da dalili nawa? Dalili kusan nawa? Na farko hadisin nan, sannan suka zo suka amsa tambayar wa'annan, ga wata hujja kuma. Amma min haisin al-isnad fa muwafaqa fal muwafaqati waradat min riwayati Hammad ibn Yazid an Ayyub ibn Sirin an ibn Sirin anhu, wa hadha asahu min asahu al-asanid. Wannan hadisi na cewa yayi fatawa akan wankewa uku yana cikin mahi ingancin isnadai wanda aka rawaito daga Hammad ibn Yazid, daga Abu Ayyub, daga Ayyub, daga kuma Ibn Sirin. Wal mukhalafati min riwayati Abdul Malik ibn Abi Sulaiman an Ata anhu, wa huwa duna al-awwal fil quwwati bi kathir. Wannan riwaya ta wankewa uku da ifiya ce, bata kai ƙarfin waccan ba ko kaɗan, dan saboda Abdul Malik ibn Abi Sulaiman ya rawaito daga Ata, wanda malaman hadisi suka ce wannan riwaya ce shi Abdul Malik ibn Abi Sulaiman da'if ne, don haka ba ta da ƙarfi, don haka ba a ko maganar ta. Don haka malam ya ce a nan qalahu al-Hafiz fil Fath. Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani shi ya faɗi wannan a cikin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari. Wa amma min haythu nazar fa zahir, ya ce in kuma zaka jinjina su yanzu ka duba kawai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kare yayi lallage ga makan dan abin nan kwanon ɗayan ku ya wanke shi sau bakwai, ɗaya daga cikin su ya wanke da ƙasa. Sai malamai suka ce, suka rubu gida biyu, shin wanke wannan bakwai ce ko wajibi ce ko kuma mustahabbi ne, an so haka? Jumhur na malamai, majority na malamai suka ce wajibi ne. Mazhabobi guda biyu suka ce, da Hanafiya da ta Ahlul Baiti, suka ce bai wajaba ba. Ku meye hukunci, meye hujjar ku wanda kuka ce wajibi ne? Suka ce wannan hadisi, saboda ƙa'ida yadda take, al'aslu idan umarni ya zo ana ɗauka te akan wajibi, sai.
In an samu abin da ke juyar da wajibin nan. Don haka mu hujjar mu, annabi ya ce ayi, kuma da once shari'a ko Allah ya ce ayi ko annabi ya ce ayi, muna ɗauka ta akan wajibi. Aqimis salata wa atuz zakata, abin nan, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu, mun gane ko, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Nan duka me yake nuna? Wajibi, ko ba haka ba? Duk idan umarni ya zo yana nuna wajibi. To mu har yanzu ba mu samu hujja wadda ta cire wannan magana ta annabi daga wajibi zuwa ga wani abin nan ba, wani kilu. Sai Hanafiya da Atara suka ce akwai kilu wanda ya ɗoke wannan magana wankewa bakwai, ya mai da shi ba wajibi ba, ya mai da shi mai mustahabbi. Me hujjat? Suka ce ba wa ya rawaito hadisin? Aka ce Abu Huraira. To muna da wani hadisi wanda aka ce Abu Huraira shi ɗin dai da ya rawaito wannan hadisi bakwai, shi yana yayi fatawa akan wankewa uku. To don haka wannan shi ya nuna ba wajibi ba ne, saboda wanda ya rawaito hadisi shi ya fi kowa sanin hadisin. Su kuma jumhur suka ce akwai ansa. Ansa ta farko, yana yi wa Abu Huraira ya yi wannan don yana ganin cewa shi ga ƙudurcewa shi bai fahimci wajibci akan wannan ba, don shi ne ya ɗauka dai don dai a wanke abin nan, don haka mustahabbi ne. Kun ji na ɗaya? Dalili na biyu, yana yiwa ya ruwaito ya manta, ana samun haka, ya manta da so bakwai ake wankewa. Na uku, mu ma muna da wani hadisi wanda ya fi naku ƙarfi, naku za'ifi ne, wanda Abu Huraira aka ruwaito da wannan yake fatawa na me wankewa su bakwai. Da Allah, idan kuka jinjina hujjojin wa'annan, wasu suka fi hujjoji?
Na farko.
Eh?
Jamhur.
Na jumhur na cewa me?
Wanke sau bakwai ba wajibi.
To ga ƙari bayan wancan hujjojin guda huɗu. Wa aidan, akwai kuma ƙari, ƙadirawa at-tasbih gaira Abi Huraira. Ba kun ce Abu Huraira mun bar muku wankewa bakwai ɗin, akwai sahabbai kuma waɗanda suka ruwaito wannan hadisi na wankewa so bakwai. Don haka fala yakunu mukhalafatu futiyahu qadihatun fi marwi gairihi. Don haka in mun ma bar muku wancan, mun ce let azum haka ne, wanda ya rawaito hadisi shi yayi sanin shi, to wasu sahabbai sun rawaito bakwai ɗin. To me za ku ce akan wannan? Kuma su ba a samu nasi wanda ya ce suna wankewa so uku ba. Wannan hujja ce mai ƙarfi ko ba mai hujja ce mai ƙarfi ba? Hujja ce mai ƙarfi. Wa ala kulli halin, malaci ta koyaya ta kaya, fala hujjata fi qawli ahadin ma'a qawli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu ɗauka ma Abu Hurairah haka yaka fatawa, ga nasi ƙarar an samu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu yadda za a yi ya ci karo da nassin manzo sallallahu alaihi wasallam. In ma ya tabbata Abu Hurairah yayi haka, to mun kuma ga hadisi ya tabbata cewa annabi bakwai ya ce, maganar Abu Hurairah bata kai ƙarfin ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yanzu wajen hujja nawa muka samu na kada wa'ancan na cewa, ko kuma na rinjaye wa'ancan na cewa lalle wankewa uku ɗin nan a ba wankewa bakwai shine wajibi, ba wai mustahabbanci ba ne. In ba ku manta ba, fara karatunmu mun zo da ƙa'ida. Wace ƙa'ida? Ta cewa shin al'adadu mu'tabar ko gairu mu'tabar? Wannan da anka cewa bakwai ɗin, shin ana nufin ta tana da ma'ana? Muka ce eh, tana da ma'ana. Saboda abin ga asali abin da aka sani, ka wanke najasa da once najasan nan ta gushe, wuri ya tsarkaka ko? To amma yanzu aka zo aka ce bakwai, ma'ana bakwai ɗin nan, kalmar nan da aka kawo ta bakwai ba banza take ba, tana da ma'ana. Dan inda ba ta da ma'ana, kawai cewa za a yi idan kare ya yi lallage ga kwanon ɗanku ya wanke shi har najasa ta gusa ta gushe. Kun gane? Amma aka ce bakwai, don haka yana da ma'ana. Yanzu da Allah ya ce at-talaqu marratani, sai mutum ya ce a'a, ai saki kana yin dubu. A'a, yana da ma'ana, dan inda bai da ma'ana ba za a ce bakwai ba, za a ce uku ba. Malam ya ce wa min jumlati a'zarihim, In ka je haɗa tarsashin abin abubuwan uzurori da suke kawowa na cewa ba wajibi ne a yi bakwai ba, anil amali bil hadisi, na wai ba za a yi amfani da bakwai ɗin ba, ko ɗaya kai in yawon ko uku yayi, annal azarata ashaddu najasatan min su'uril kalbi, cewa najasa yanzu irin kashi da fitsari, najasa shi ta fi nauyi, ta fi ƙarfi, ta fi muni fiye da najasar kare ya zo ya sha abin nan. Kun gane? Kun ji wannan? Yanzu ko kai idan aka ce ma haka, just for mere looking, zaka ga tabbas da kare ya zo ya sha abin nan da kashi, wanne fi najasa? Direct zaka ce kashi ko? To suka ce har wa yau najasar bakin kare bata kai najasar kashi ba. Sannan kuma walam yutaqayyad bis saba, ba a ce sai ka wanke so bakwai ba kashi once ya abin nan. Fa yakunu lulugu kazalika min babi aula, sai ya zama lallagen kare in dai har kashi ba ce sai ka wanke so bakwai ba, to shi ma abin nan min babi aula ya zama lallagen kare a ce ba sai ka wanke so bakwai ba. Kun gane? To me za su ba su ansa? Jama'a, da kai ne me za ka ba da ansa akan wannan? Sun yi amfani da hankali, kuma hankalin in ka duba me ake cewa, magana tana kama kai ko? In dai haka shi da ya najasa ba a ce a wanke so bakwai ba, me yasa za a wanke abin nan? Ta to mu tafi mu ga me mala ya ce haka ne. Wa rudda, mala ya ce ai musu raddi bi annahu la yalzam min kauniha ashadd fil istiqzari alla yakuna alwulugu ashadd minha fi tagliz alhukm. Ba lalle ba ne dan mun ji tafi mun ji azun mun ji kashi ya fi ta zama najasa, bai zama ga hukunci kuma ya zama wajen kausasawa. Kun gane? Wajen kausasa hukunci ya zama a ƙi kausasa hukunci game ga shi lallagen kare. Saboda da yawa za ka samu haka a shari'a. Yanzu da bashi, idan mutum ya mutu ana bin shi bashi, ga wasiya, ya yi wasiya ce idan ya mutu a biya shi abin nan, a yi kaza, a cire 500,000 a yi wani aikin alkhairi. To amma ga bashi ya biya ya bari. Jama'a, wane ya fi ƙarfi a biya bashin nan ko a je a yi wasiyan nan? Ya za ku ce haka? Allah ya ce min ba'ad wasiyatin yusa bi aure. Ya ake kasan bashi yayi, gashi Allah ya ce min ba'ad wasiyatin, bayan an gama da wasiya sai aure ne ko bashi. Malamai suka ce ba wai dan wasiya ta fi bashi ƙarfi ba, an fara da wasiya dan yanzu kada tunaninka ya tafi akan cewa ai ba komai bace in dai ka biya bashi wasiya ko baka yi ta ba. Don haka sai aka jawo ta aka ba ta kamar priority, amma ba hadan ta priority ba. Kun gane? Don haka ko shi nan da aka ce kare ba lalle ba ne tabbas kashi ya fi lallagen karen, amma kada ku yi wasa da wannan har ku ɗauke shi ba komai ba. Kare in ya ci abinci ba abin nan, sai an ka kausasa najasar kare don ƙila sai ka ji ma kamar tafi kashi muni. Ita kashi just by nature zaka je kashi yana da muni ko bayan gari yana da muni. Sorry, muna ta faɗin wannan larabawa su abin nan. Bayan gari yana da muni by nature zaka ji wannan. Don haka iyakacin ƙoƙarinka zaka gani ka wanke wannan najasa ta fita ko. Amma in lallagen kare ne da ma baka gani abin, sai a yi wasa da shi. To don haka don shari'a ta kausasa ba abin mamaki ba ne. Kun gane? Kuma jama'a sai suka ce wa bi annahu qiyasun fi muqabalati an-nass as-sari wa huwa fasid al-i'tibar. Suka ce kuma abin raddi na biyu da za mu yi muku akan wannan hujjar da kuka kawo, kun kawo hankali ya ci karo da nassi. Ita kuma ƙa'ida ta shari'a shine la qiyasa, Babu ƙiyasi ga nasi. Once ga nasi, babu wani ƙiyasi da zaka yi. In ka ji ana magana ƙiyasi, analogical deduction, to in babu nasi ƙarara. Me nasi ƙarara? Idan kare yayi lallage a kwanon ɗayan ku, ku wanke shi so bakwai. Wannan shine nasi. Magana hankali na cewa bayan gari, najasa bayan gari ta yi muni bisa ga lallagen kare, wannan inda babu wannan hadisin sai mu yi amfani da hankalinmu. Amma tun daga hadisi, mu shi wanda ya halicci kare, ya halicce mu, shi ya san najasar da take cikin yawun kare, shi ya ce a yi haka. Wanda ya halicci ɗan adam, najasar ɗan adam bai ce a yi haka ba, kuma ya san abin da yake ciki. Ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Don haka ƙa'ida ce, ka riƙe wannan ƙa'ida, la qiyasa ma'an nasi. Ƙa'ida ce mai ƙarfi. Babu ƙiyasi once ga nasi ƙarara. A yanzu jama'a, ƙiyasi cikin source of Islamic law shine na nawa? Shine na huɗu a wajen Malikiya. Wasu can yake wajen shida. Da ka ce Ƙur'ani, in yanzu abu ya zo aka duba Alƙur'ani aka gani ba a gani nasi ƙarara ba wanda ya halatta ko ya haramta, sai a je wajen hadisi. In aka duba hadisi ba a ga nasi ƙarara ba, sai a je me? Sai a je ijma'i. Idan aka gani a ijma'i ba a gani ƙarara ba, sai a je ga me? Wake kawo muna wannan inda aka abin nan? Yanzu lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ba a haɗa Alƙur'ani ba. Alƙur'ani, some part of Alƙur'ani yana wajen Sayyidatina Hafsa, wani na wajen Sayyidatina Aisha, wani yana wajen abin nan, wani sahabi. Kun gane? Lokacin da aka yi yaƙin Yamama, wajen sahabi mahardata Ƙur'ani 70 aka kashe su a wannan yaƙi. Sai sahabbai suka yi mitin, suka ce to gaskiya akwai tsoro, in dai a yaƙi ɗaya za a kashe mahardaci 70, to kada a waye gari ya zama a zo babu wanda ya hardace Alƙur'ani, Ƙur'ani abin nan ya ɓata. To me za a yi? A zo a yi compiling, a haɗa Alƙur'anin nan wuri ɗaya, a rubuta shi tun waɗanda wanda yake offhand gare su. Kun gane? To amma Annabi bai yi ba fa. Ya za ku ce a haɗa Alƙur'ani wuri ɗaya abinda Annabi bai yi ba? Kuma cikin Alƙur'ani, ku duba a cikin Alƙur'ani akwai inda Allah ya ce a haɗa Alƙur'ani wuri ɗaya? Babu. A cikin sunna Annabi akwai? Babu. Sai ga source na uku. Me source na uku? Ijma'i. Sahabbai suka yi ijma'i cewa lalle wannan yanzu ya zama necessity. In a lokacin Annabi ba a haɗa Alƙur'ani ba, saboda Annabi shi ake sauke ma Alƙur'ani, yana ga kanshi da sahabban da suka hardace su Ubay mahardata Alƙur'ani. To yanzu wanda wahayi ne an ka saukan mashi baya nan, sahabbai yanzu ana ta zuwa yaƙi suna ƙarewa, suna ana mutuwa na ciran mutuwa, yanzu necessity. Don haka sai suka yi ijma'i akan cewa lalle yanzu dai wajibi ne, in can ba wajibi ba ne. Don haka akan wannan ijma'i. Ina za mu yi ƙiyasi lokacin da ba a samu aya ba, ba a samu hadisi ba, ba a samu ijma'i ba? Kila wannan ijma'in babu shi lokacin sahabbai, babu shi lokacin magabata da suka wuce. To sai a zo a yi ƙiyasi. A wiwi babu ta lokacin sahabbai, ko da dai akwai ta a misunan garin su Ban Mali, abin Jamaica, ko da akwai ta Jamaica tun lokacin Annabi, amma dai a Madina lokacin ba a san wiwi ba. Don haka ƙarara a cikin Alƙur'ani babu hukuncin wiwi. Ga ta a ce wiwi haramun ce kamar da aka ce giya, babu shi. Cikin hadisan Annabi ɗaruruwan dubban ɗaruruwa babu hukuncin wiwi. Lokacin sahabbai babu, lokacin tabi'ai ba ta zo ba, ba a san wiwi. To yanzu ya za mu yi mu ce wiwi halacce? Ba zai yiwu ba. Ya za mu yi mu samo ma hukuncin wiwi hukunci da totolin? Kuma duk babu su totolin lokacin abin wanda ya totolin kila ba wuce shekara 100 ba da haihuwar shi. Ya za mu samu hukuncin? Sai mu zo mu yi shifting source na huɗu, shine me? Ƙiyasi.
Ƙiyasi lokacin giya, lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, giya an hana ta saboda tana bugassuwa. Ko mun samu ƙauli na Sayyidina Umar na cewa duk wanda abu mai abin nan, duk abin da ya bugasuwa giya ne, duk abin da ya bugasuwa haramun ne. Mun samu akwai maye cikin wiwi, akwai maye cikin totalin. Abin da yasa aka haramta giya yanzu an same shi cikin wannan. Don haka kamar da aka hana dama la mashahata fil asma, ba suna abin ba suna ba ne, illa ce me yake cikin wani. Don haka dan ka kira, don yanzu giya an cire mata suna daga giya an ce mata ruwa, bai nuna halaccinta. Don haka shi ma totalin da wiwi, ko ba a kira shi giya ba, yana da wannan element ɗin da yake cikin giya. Don haka a ƙiyasi, me ake ce ma analogical deduction? Is a scenario whereby ita wani scenario yana da hukunci, yana da nassi na shari'a, shi kuma wannan guda bai da nassi na shari'a, amma sun yi musharaka a illa ɗaya. Don haka giya tana da hukunci, totalin bai da hukunci, amma ina suka haɗu? A illa. To don haka hukuncin da za mu ba wannan shi za mu ba wancan. Kun gane ko jama'a ko? To amma ina za a yi wannan kiyasi? Lokacin da babu nassi. La qiyasa, la qiyasa. To ku kun zo ga hadisi ƙarara wanda ya ce ai wanke so bakwai, amma kun kawo mana wani magana hankali. Shin yanzu magana hadisi Annabi za mu abin nan mu ɗauki source na huɗu? Inda babu hadisi sai mu ce wallahi wannan kiyasi ya fi for just mere looking. Allah ya baka kai ɗan adam hankali ka gano a tunaninka naturally. Addini yana tafiya da hankali, yana tafiya da ɗabi'a. Naturally najasa ta bayan gari ta fi muni he da a ce kare ya sha wannan. To amma ba za mu yi amfani da hankalinmu ba ya ci karo da me? Don haka yanzu ku da kuka kawo wannan cikin raddin da za mu yi muku, mu dai nasi za mu amfani da shi, ku je ku yi amfani da kiyasi. Kun gane ko? Mu tafi. Wa minha, har wayo daga cikin hujjojin da suke kawowa. Jama'a kula fa, malamai da kuke gani ba wai son in ka ji malamai sun yi saɓani, suna amfani da hankalinsu, suna amfani da nasoshi kafin su hisso muna wannan hukunci ɗaya. Cikin dalilan da suke kawa cewa annal amra bi zalika kana indal amri bi qatlil kilabi, falamma nuhiya an qatliha nusikha al amru bil ghasli. Suka ce su wa'annan wanda suka ce wankin ba wankin bakwai ba wajibi ba ne, suka ce ƙari ga abin nan, lokacin da aka da a farkon musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da kashe karnuka. Dalilin kuma abin da ya faru shine wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Jibril ya ce ma Annabi zai zo wajen shi. Annabi ya yi ta jira Jibril zai zo, bai zo ba. Annabi ya damu, ya ce Jibril bai taɓa ce mai zai zo ba, bai zo ba, amma yanzu bai zo ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana duba ƙarshen, aka ce gado haka ko ƙarshen wata rumfa, sai ɗaya gani ɗan kwaikwayo jiro kalbin. Annabi ya ce a kori wannan ɗan kwaikwayon. Ana kore shi sai ga Jibril ya iso. Sai Jibril ya ce lalle na ma alƙawarin zan zo, amma abin da ya hana in zo saboda kare ɗin nan da yake cikin gidanka. Kun gane? Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci ya yi kuwa da cewa game da ya halatta a kashe fawasiku, ko shi kare ma fasiki ne, irin su maciji da duk waɗannan. To amma sai aka shafe wannan hukunci na kashe kare. Annabi ya ce ma baluhum wa balul kilab, ba abin da ya dame mu da kare. Kun gane? Iyaka dai kada ka aje kare, amma kuma kada ka kashe shi haka nan.
Amma kuma har wa yau idan ya ci abinci ga kwanon ɗayan ku a wanke shi sau bakwai. Kuna jin wannan kissa? Muna tare, muna biye? Kun ji tun zuwan Jibril da sauransu ko? A wanke shi sau bakwai. Sai Hanafiya da mazhabul ittira suka ce wannan sai ya nuna lokacin da an ka shafe hukunci da kashe kare, har ma aka ba da dama waɗannan karnuka guda uku kana ya aje su na kiyo da na gadi da na farauta, sai aka kawo wannan hukunci. To don haka sai ya nuna cewa wannan game da suke cewa wannan sai ya nuna an shafe wannan hukunci. Sai aka shafe hukuncin wanke a abin nan kashe kare da me da wankewa so bakwai. Yanzu kada a kashe kare so uku, amma har yanzu ku sani kare yana da muni, don haka in ma ya sha ruwa ko wani abu ku wanke shi so bakwai. Ku gane dai babu sauƙi. To wata Aqaba bi anna al-amra bi qatliha kana fi awail al-hijra wal amru bil ghasli mutaakhirun jiddan li'annahu min riwayat Abi Hurairah wa Abdullah ibn Mughaffal wa kana islamuhuma sanati sab'in wa siyaqu hadith ibn Mughaffal al-ati ظاهر في أن الأمر بالغسل كان بعد الأمر بقتل الكلاب. Ha, su kuma jumhur suka ce ba haka ba ne, ba san ba lokaci ma guda suka zo ba. Kashe kare karnuka farkon musulunci ne, tun ma ba a yi hijira ba. Shi kuma hadisin da ya zo cewa idan kare ya yi lallage ga makan ɗayanku a wanke so bakwai, ƙarshe ƙarshen rayuwar annabi ne. Saboda Abu Huraira da Ibn Mughaffal da suka rawaito wannan hadisi ba su musulunta ba sai shekara ta 7 bayan hijira. Kun gane? Don haka hukuncin da gaba ɗaya sun bambanta, ba ma tare suke ba. Ba wai a'a cewa aka yi yanzu kada ku kashe karnuka amma yanzu ku wanke so bakwai. A'a, hukunci ne mai zaman kanshi, ba wai ya shafe wancan hukunci ba ne. Kun gane? Ba su da alaƙa. To don haka kun ji dai a taƙaice abin da za mu hita gare shi yau karatun yau. Shin wajibi ne maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta cewa idan kare ya yi lallage ga kwanon ɗayanku a wanke shi so bakwai, shin wannan wankewa so bakwai wajibi ne ko ba wajibi ba? Muka ji mazhaba ta majority ta malamai tun daga sayyidina sahabbai su Abdullahi ne Abbasin da sauransu, da wannan mazhabobi, mazhabin Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila da Zahiriya, dukkansu sun tafi akan cewa wajibi ne a wanke so bakwai. Suka ce dalilin mu shine na farko, wannan adadin da annabi ya ce sau bakwai yana da manufa. Inda bai da manufa ba za a kawo shi ba, al'adadu mu'taba. Mun gane? Sannan su muka ji mazhaba biyu wanda ba su ne majority ba suka ce a'a, ba wajibi ba ne. Don me za ku ce ba wajibi ba ne ga hadisi ƙarara? Suka ce ai wannan da ya ruwaito hadisin wankewa bakwai kuma shi muka samu hadisi cewa yana wankewa sau uku, sai ya nuna kenan ba wajibi ba ne. Mun ji an so shi ɗaya ɗaya wajen ansa bakwai da suka ba su game da wannan. Har yanzu dai su wanda suka cewa wankewa bakwai ɗin ba wajibi ba ne, ba su daddara ba, suka kawo wani dalili na hankali. Don me za ku ce sai an wanke bakwai yayin da bayan gari ya fi lallagen kare muni? Shi ba a ce sai an wanke su bakwai ba, cewa an kai kawai a gusar da najasa abin nan. Sai suka ce ai wannan maganar da kuke, wannan magana ta annabi ce, wannan magana kuma alaƙalla ta sahabi ce, maganar sahabi ba ta kai magana annabi ba. Sannan once ga nassi, ku magana ce ta hankali kuke kawowa, magana wannan shi kuma ƙa'ida yadda take, In ga nasi ba amfani da ƙiyasi, don haka ku riƙe ƙiyasin ku tunda mu muna da nasi. Kun je takaita wannan magana ko? To yanzu ku jama'a, kuna tare da majority ko kuna tare da minority? Eh? Akan wannan kun tabbatar da cewa hujjar majority ta fi? Wa'annan eh? Ta fi? Na. Eh? Saboda me? Malai ce ta fi saboda me? Ta na me cewa me? Cewa
Shi maganan asalin kamar ba kai maganan bayan gari. Duk yadda za ka duba ka gani, misali, ina ganin yadda dai su malaman suka faɗa cewa Allah shi ya halicce mu, ya ce ga yannan ga kare idan ya yi ga abin da za a yi, wannan kuma aka bar shi shiru. Ko aka ce kawai a kauda shi. To amma ga tsari na kiwon lafiya in ka duba, kamar hujjar da suka kawo cewa ka hujja ta biyu ne na ga na minority tafi.
Ta
Ta biyu ta minority din tafi.
Ta majority, minority.
Minority din.
Na cewa ya fi muni.
Eh.
To amma ai abin da su suke cewa, mun ji ya fi muni, amma ba lalle ba ne in ya fi muni, shi kuma Allah da ya san abin nan, shi ya san dalilin da ya sa ya ce haka. Kamar da muka ambata last week, mun gane ko, cewa yanzu ilimin zamani, kwanan baya mun gani, na manta ma clip din nace zan aika a abin nan, mun gani irin yadda wani yayi specimen ake ce mashi, ya yi experiment na ya saka yawun kare ga gilas, ya sa shi ga microscope, irin tsutsotsin da suke tattare da wurin da abin nan na bala'i, kun gane ko, wanda ba ƙaramin abubuwa ne ba yanzu fa, kun gane ko. Don haka shi duk abin da ka ji shari'a ta ce, to akwai wani abu yana yiwa shi bayan gari ko baka sa mashi ƙasa ba, shi ba an ce sai da ƙasa ba, in baka sa mashi ƙasa ba, wankewa kawai normal. Kuma Allah cikin hikimar shi sai ya sa shi cikin bayan gari, ko ya haƙuri muna ta faɗin abin nan, haka ce ta ilimi, sai Allah bai sa wannan cutar da take cikin kare ba, saboda abu ne wanda ake mu'amala da shi kullum, kun gane. Sai ya zama cutar da take ciki za ta iya tsarkakuwa ga just normal and ordinary wanki. Shi kuma wancan wanda ko don ƙarin mamunin shi sai ya zama akwai wannan najasa ɗin, kun gane ko, wadda wannan najasa ɗin kamar da muka ambata satin da ya gabata, a wannan da aka ce muka kawo bayanin wani babban likita, farfesa na abin nan, ya ce ilimin zamani ya tabbatar da cewa a cikin wannan yawun kare ɗin akwai wasu ƙwayoyin cuta da tsutsotsi waɗanda ruwa kawai waɗannan wannan ruwa ba su abin nan nasu, sai an wanke, sai an sa ƙasa. Ƙasa ita take da wani sinadari wanda take da abin nan, duk wannan modern detergent ɗin bai da ita. Mun faɗi wannan ko mun kawo shi da ke littafin ban zo da shi ba, abin nan mai Ali Bassam ya kawo shi a cikin sharhin Bulughul Maram. To don haka sannan Allah mun kawo magana ta Allah ya haramta alade. Sayyid Qutb, wani daga cikin mufakkirul Islami, yake cewa shekara 1000 da ‘yan kai Allah ya haramta cin alade. Ba a gano dalili ba, kawai ana abin nan, sai bayan shekara 1000 sannan ilimin zamani ya gano cewa naman alade ashe bai da huwa, yana da tsutsotsi waɗanda suna sabbaba rashin lafiya wadda hatsari ce ga lafiyar mutum, tana kai shi abin nan lahira. Ba za a iya a normal dahuwa da ake temperature da ake dafa nama, tsutsotsin ba su dahuwa. Yanzu sai Turawa suka ƙara temperature ɗin nan Ina ga 90 degree centigrade degree ne ko suka ƙara yanzu sai su abin nan. Sai ya ce to yanzu sai da aka yi shekara 1000 sannan aka gano cuta ɗaya. Who knows, yanzu shekaru masu zuwa a gano wani abu kuma yanzu ba ma bayan matsalar ba matsala ce kawai mata wadda yake yanzu suke ganin kamar sun kau, wani abu na iya tasowa. Shine sai da aka shekara 1000 aka gano wannan abu guda. Who knows, kafin duniya ta tashi za a iya gano wata cuta da take tattare da naman alade. Don haka yanzu in mun ce najasa ce kawai wannan tahi, to yanzu tun ba a kai ko ina ba ilimin zamani ya tabbatar muna a cikin yawun kare akwai wasu ƙwayoyin cuta waɗanda ba a samun su cikin ma bayan gari. Kun gane? Sannan mun ji cewa bayan gari yana tsarkakuwa ga just ordinary wanki, wanda shi yawun kare bai tsarkakuwa da ordinary wanki. Kun gane ko? Ko da mun ka tsaya wannan yayi ko? To almuhim dai a je a dawo in muka duba ga ƙarfin hujja musamman ta sticking ga nassi, in dai babu abin nan za mu ga majority sun fi ƙarfin hujja, musamman na cewa Allah shi ya san dalilin da yasa ya ce a wanke wannan so bakwai, shi kuma wannan abin nan a so a abin nan sauran najasa so ɗaya. Bari mu gama mu karanta layin nan guda sai mu tambaya. Mala ya ce وقد اختلف أيضا في وجوب الترتيب للإناء الذي ولغ فيه الكلب وسيأتي بيان ذلك في باب الاعتبار العدد. Yace har yanzu akwai wani saɓani shin ga lura da jerantawa, shin in mun tafi akan waɗanda suka ce bakwai ɗin nan, wani wanki ne zaka saka ƙasa na ɗaya, ko kowane kasa ƙasa yayi, ko kuma na ƙarshe? Duka ruwayoyi sun zo ko? To za mu zo mu gani magana akan wannan. Allah ya sa mu dace. Na'am malam, bismillah.
Game da abin nan, wannan hujjojin da suka kawo, game da hujjoji na jamhur, hujjoji waɗanda suka kawo.
Game da Game da Eh, wa'anda ke na majority ko minority?
majority, Masu majority. Ni ma ina tare da su saboda sun kawo hujjan cewa Abu Huraira ya wanke so uku. To yana iya yiwa Abu Huraira ya yi wahami ne. Wahami ya yi, yana iya yiwa ya zaci so bakwai ne, ya zaci so uku ne.
So uku ne.
Domin shi yana da ainihin aya wadda ta nuna a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, ya rawaito hadisi. To sai mu bashi uzuri, kila da ya wahami yayi. Assalamu alaikum.
Wal jazakallahu khair. Mala yana ƙara ƙarfin hujja na cewa yana Abu Hurairah yayi wahami ko ya manta, kuma mantuwa tana zo ma kowa. Kun gane ko? Ehen, ba wai ya yi ne da gangan ba, saboda ya san ayar da ta ce ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, ko ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Don haka bai yiwa ya saba ma abin nan sai da wata hujja kwakwara. Hujja shi kwakwara muka ji uzurin da aka abin nan, ko dai ya manta. Mun gane ko? Ko kuma bai fahimci wajibci ba. Kasa akwai abubuwan da za su zo annabi ya yi magana, mutane guda a lokaci guda ya musu magana, amma kowa zai fahimci saɓanin magana, zai fahimci a fahimtar shi. Yanzu lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai da lokaci guda ce musu la yusalliyanna ahadukum illa fi bani Quraiza, kada ɗayan ku yayi sallah sai bani Quraiza. Lokaci ɗaya musu magana. Wasu sai suka fahimci annabi yana nufin mu yi sauri, kada mu yi sakaci ko da la'asar ke zuwa ta same mu a bani Quraiza. Don haka a nan wa'anda mi sun fahimta ga magana annabi? Su yi sauri. Mun yi sauri yanzu lokaci abin nan mun iyakacin ƙoƙarin mu sallan ba mu samu muka iya la'asar cikin abin nan ba. Mu muna da hadisin da ya ce mahicin aiki shine yin sallah a farkon lokacin. Don haka tunda dai abin da mun kaso bai samu ba, wattaqullaha mastata'tun. Don haka mu yi sallah yanzu, iyaka dai abin da annabi ya umurce mu ba mu same shi kuma ba laifin mu ba ne, Allah ya gani. Kun ji wannan? The same time wannan cikin mutanen da aka samu suka ce a annabi ya ce kan mu yi sallar la'asar, mu kan ba za mu yi ta ba. Don haka ko lokacin ta na fitar ta Na fita, babu sallar la'asar, don haka sallar ne yake nihi a cikin Bani Qurayza za mu abin. Kun gane yadda magana za ta zo, amma kowa yadda ya fahimce ta, saboda kowa yana da yadda yake iya fahimta magana. Kun gane? Yanzu ko yara ƙanana za su iya fahimci yadda iyayensu suke magana, in sun faɗi kaza suna nufin da gaske suke yi. Ya kake gani abin nan magana guda idan ya zai ce a ai lokacin da ya ce baka je ya ce wani, akwai yaron da zai ce ma ai ya ce insha Allah, ba da gaske kai ba. Akwai yaron da an ya ce abin nan. To kun ga dai sahabbai ma, to don haka wani zai ce a to ya Abu Hurairah zai fahimta uku kuma gashi ya rawaito abin sai a fahimta shi ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai yadda kake kallon mutum, yadda ka fahimci mutum, kana gano magana ce mai take nufi. Kun gane ko? Yanzu da mutum ya yi magana, in dai ka saba zama da shi, za ka gano ga abin da yake nufi, da gaske yake ko wasa yake yi ko bananci yake yi. Kun gane ko jama'a? Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ce a duk wanda ya ci naman abin nan ya canza a galla, ba mutane guda ba magana ba, wasu su ba su fahimci wajibi ba, wasu ka fahimci wajibci saboda kowa tawilin shi. Kuma Annabi ya magana kuma tare zauna cikin su, amma kowa da to don haka shi ma sayyidina Abu Hurairah yana yiwa lalle uku aka ce, amma bai fahimci ya wanke so bakwai. Kun gane ko? Yanzu yaro idan ka ce mashi je ka wanke hannunka, ka wanke shi so uku zaka wankewa. Kila yaro ya yi wasa da biro, sai ka ce ka je ka wanke hannunka so bakwai, kana nuhin kai dai ka san kafin ya yi so bakwai na hannun na ya fita. To in yara ne masu kwayo na zamani, sai ai abin ne, ai biro ne ya zo mashi ga hannu, yanzu kuma ya wanke babu kufan biro. Kila so yayi na ɗaya, yayi na biyu, na uku. Kila in ya dawo baban ba bai tambaye shi so bakwai kai, sai dai in ya dawo ya gani har yanzu akwai sauran biron na sun ce ka ko wanke so bakwai, amma in bai gan biron ba bai ma tambaya ce ka wanke so bakwai. Mafhum? To mun gane wannan ko? Allah ya samu dace. To wa alaikum salam. Suke
Suke cikin harshen kare. Ai kusan yana da alaka da bayan gidan shi. Domin kare dabba ne wadda yake wawan dabba. Idan yayi bayan gida da harshen shi yake lashewa, yake wanke bayan gidan shi. Saboda haka yana da alaka da bayan gidan shi.
Ka je wani abin nan. Ai jama'a, duk abin da kuka ga shari'a ta ce bayan gidan kare, abin nan, harshen shi ko yawun shi yana da alaka da abin nan, dan in yayi kashi da harshen shi yake abin nan yake lashewa. To kun ga wata kazanta, kun gani ko? Kai ka duk abin da kaga shari'a ta yi, wato shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mu'jiza ƙwaran gaske. Yana yiwa mu da muke yanzu hikima ba ta bayyana gare mu, ana tafiya ana tafiya Allah na bayyanar da hikimomin shi. To amma dai ku sani yanzu ƙari ma abinda ban gaya muku anan ba, akwai malaman da suka tafi akan cewa mu ɗoka wannan bakwai ɗin da anka ce a yi, ko ka fahimci ma'ana ko baka fahimci ma'ana ba, in shari'a ta ce ka yi, akwai abin da aka ce ma ibada abin nan gairi ta'aliliya, akwai kuma mu'allala. Wato akwai ibadar da za ka yi ta dan Allah ya ce ka yi sam'an wa da'atan, amma what is the wisdom behind it baka sani ba. Abinda Allah yake so sami ina wa ɗana, za ka yi ko ba za ka yi ba? Don me Allah ya ce kai raka a biyu da asuba? Mun faɗe shi last week, ba mu sani ba. Amma aka ce kai raka huɗu da la'asar, ba mu sani ba, Allah shi bar mu kan shi sani. Don haka wannan amur ne ta abudi. Don haka ba kowace ibada ba za ka iya gano wisdom behind it. To amma me ake so gare ka? Ko ka fahimci hikima ko baka fahimci hikima ba, me ake so? Akwai tabbas Allah bai abu babu hikima. Akwai hikima, yana yiwa ta bayyana gare ka, yana yiwa kuma zuwa gaba, amma me ake so gare ka? Don haka yanzu Allah ya ce a wanke so bakwai, ka fahimci hikima ko baka fahimci hikima ba, wanke so bakwai.
Yana yiwa hunas wa'inda za su zo gaba za su gano dalilin da yasa aka ce bakwai. Kun gane jama'a? Don haka ba komai na ibada yake ta'aliliya ba. Ha? Kun gane? Don mi azumi aka ce kawai a yi shi cikin Ramadana? Ba a ce a akwai yanzu dai kada shekara ta ƙare mutum bai azumi 30 ba. Amma aka ce a yi shi watan kaza. Ba mu san hikima ba, Allah shi ya ba mu kanshi sani. Don me aka ce a yi raka uku a magariba? Ba mu sani ba. Wanda Allah shi ya ban mu kanshi sani. Kun gane jama'a? To wa'annan duka abubuwan ana ce musu ta'abbudiyya, kana yi saboda sam'an wa ta'a. Kun gane jama'a ko? Allah ya samu dace. Ina sai mu dakata nan ko? Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.